Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Garkuwa kashi na 18. Murya na rawa, hawaye na kwaranya, ta buɗe manyan idanuwanta da suka rini suka yi jajir don kuka don tashin hankali. Cikin rauni ta ce, "Rafi'a, babu komi kuma ko dai komai ya riga ya faru? Kalli fa halin da 'yan uwana da maƙotanmu suke ciki. Kin ji fa an ce an kashe mutum kusan 40, kuma kin san gidan rediyo suna ragewa nema wasu suna ragewa wasu lokutan ma sabida kada hankulan mutanen duniya ya tashi. Rafi'a, ban ga yayuna ba, ko ɗaya ban gani ba, ban ga inna ba. Kalli Junaidu, kalli can yaya Matiya, yayan su yaya Salmanu, kowa baya cikin hayyacinsa. Ummi ta zama kamar kurma, me ta gani ya gigita ta haka? Kalli yanda Junaina ke ta fisge-fisge, alamun ta ga mugun abin da ya firgita ta ya ɗimauta ta. Rafi'a, ga tauzarci da cin fuska da ake mana. Kalli fa, babu likitan da ya zo ya kula mutanenmu, an bar su ciwowukan suna ta tsami, sai nurses ke ta hararan mu. Rafi'a, ya zan yi in ban yi kuka ba? Ina zan sa raina? Ina yaya Giɗi na? Ina yaya Gaini? Ina yaya Seyo? Rafi'a, sun kassara ni, sun raba ni da ƴan uwana." Kife kanta ta cikin gadon da Ummi ke kwance a kai, cikin murya mai cike da rauni ta ce, "Ummi, ki yi min magana mana. Ummi na, ina su yaya Giɗi? Ina yaya Gaini? Ina yaya Lado? Ina Seyo? Me ya fana su zuwa wurinki? Na tabbata in suna raye cikin ƙoshin lafiya dole zan samu ɗaya daga cikin su a wurinki." Mari matar Ardo Bani ce wacce ta ɗan dawo hayyacinta ne ta rintse idanunta, wasu zafafan hawaye ne suka silalo mata. Cikin sanyi ta ce, "Shatu, sun tafi kiwo ne, za ki gansu." Jajayen idanuwanta ta zura mata alamun tana son tabbatar da abin da ta ce mata. Fahimtar hakan ne yasa ta gyaɗa mata kai alamun eh, haka ne. Cikin son kwantar mata da hankali ne Rafi'a ta ce, "Kin ji ko Aisha? To ki yi haƙuri, ki natsu. Insha Allahu dukkan tsanani yana tare da sauƙi." Kife kanta ta kuma yi tana mai sauƙi sake kuka mai ciwo a zuciya. Gaba ɗaya jikinta karkarwa yake yi. Haka dai suka ci gaba da bata baki wai don ta samu natsuwa, amma ina, fargabanta sai tsananta yake yi. Su Baffa kuwa isassu rugar Kikan ya ƙara ta da hankalin matasansu da suka dawo kiwo da matansu da suka dawo tallan nono, wanda sanadin basa nan ne yasa suka tsira. Gaba ɗaya rugar ta birkice ta kiɗime. Hankalin dattawan nan ya yi masifar tashi ganin duk an karkashe masu mafiya yawan matansu, yaransu da jikokinsu, especially Alhaji Haro da iya cikin gidansa kawai sai da aka samu gawar mutum 13. Ko da aka jera masa gawakin su ma yayi, sai ga tsoffin nan suna kuka shashir da hawayensu gwanin ban tausayi. Ganin yamma na rufawa ne yasa dattawan maƙotansu mazansu suka fara wanke gawakin maza kamar yadda addininmu ya koyar da mu. Matan kuma suka yi ma matan wanka, kana suka sallaci gawakin da aƙalla sun kai mutum 63. Kana suka rinka binne su da taimakon Hausawa Musulmai cikin Numan da maƙotansu Fulani. Gaba ɗaya garin ya yi tsit, ya koma tamkar kufai. Sauran rayukan sun yi kuka har muryoyinsu sun dusashe. A cikin General Hospital Numan kuwa, Musulmai Hausawa da Fulani su ne suka rinka kaiwa Fulanin rugar Kikan taimakon abinci. Hankalin Aisha ya ƙara tashi ganin har dare babu wanda ya zo. Haka ma da gari ya waye, su Baffa kuwa da Ardo Bani, Alhaji Haro, Malam Manu, Alhaji Umaru, tashin hankalin da kiɗima da firgici da ɓacin ransu ya tsananta saboda ganin duk hukumar ma sun tafi. Gashi babu wani babba da ya zo ya duba halin da suke a ciki, saboda ai su ba su san da cewar su Waziri sun zo tun jiyan ba. Ransu ya yi matuƙar ɓaci ganin.
Gwamnatin jihar da masarautar jihar babu wanda ya tako kafarsa ya zo ya duba su ko ya turo masu wakilin shi. Wato matsalar su bata shafi kowa ba. Wannan abin shine mafarin fara da bakar ƙaddarar Shatu a tarihin rayuwarta, domin iyaye da yayyun wannan rugar sun tunzura, sun hassala iya hassala, sun cika fam da tarin baƙin cikin rayuwa. An riga da an taɓo zuciyar Fulani, haka yasa za su iya gaya wa kowa magana daidai da abin da ya musu. A can Saudiya kuma komai na dawowarsa Sheikh ya kammala cikin kwana 3, domin hankalin shi ya yi matuƙar tashi jin irin kisan gillar da ake yi wa makiyaya, wanda mai martaba ne ya gaya mishi komai, ya ƙara da cewa ya yi maza ya dawo fa, don yana jiran shi su je tare, ya je ya danni Fulani ya ba su haƙuri ya kuma taushe su kada su ɗauki mataki da sunan ramuwa ko ɗaukar fansa. Haka ne ya sa Sheikh ya uzura wa Harun dole ya gama musu komai a kwanaki 3. Ranar Juma'a da Azahar jirgin su ya sauka a birnin Shehu Sokoto. Mai alfarma Sarki Musulmi ya so jikan nashi ya kwana, sai dai ina ya tike dole. A lokacin Harun ya kuma saban mota suka fara keta hanyar kawo shi Adamawa, wanda sai ƙarfe 3:30 suka isa, kasancewar dama ba su taso da wuri ba. Kasancewar isar dare suka yi, babu wanda ya san Sheikh ya dawo ƙasar sai Lamido da kuma hadiman shi uku kacal da su ne suka tarbe shi. Sai washe gari da asuba, sautin muryarsa yana karatun limancin sallah asuba ne ya shaidawa mutanen masarautar Joda dawowar shi. Gaba ɗaya kowa ya cika da mamakin kana da farin cikin dawowar nashi, duk da kasancewarsa mai lalurar da wasu ke mishi kallo ko kiran shi majanuni. Ya san kiyaye lokacin sallah da ma yin ta cikin kushu'i. Wannan shine ya hana shi sallama sallar da ake yana cikin sahu na tara, wanda jin muryar ɗan uwan nashi ƙanin shi ya sa shi zub da hawaye masu ɗumi. Ya Jafar kenan. Jalal kuwa da ke gefen shi wata irin sassanya ajiyar zuciya sauke tare da lumshe kyawawan ƙwayar idanunsa da suka yi iri ɗaya da na Sheikh. Ga kuma bacci da ya cika su, domin daren jiya ya Jafar ɗinsu ya hana shi bacci. Jin muryar ɗan uwan nasu da shi kaɗai ke iya sarrafa babban yayan nasu ne ya sa shi sauke numfashin. Jamil da Affan kuwa wani irin yalwataccen murmushi ya sai suka sauke jin muryar ɗan uwan nasu. Abban su kuwa shi dai har yau yana rasa me yake ji akan 'ya'yan nashi, especially Sheikh. Yana jin zuciyar shi ne mishi nauyi duk sadda yaron baya kusa da shi, sai dai kuma in yana kusa da shi sai ya ji tamkar bai taɓa wani farin ciki ba a rayuwarsa. Ya sani tabbas su abin tausayawa ne, suna buƙatar kulawar shi fiye da ta kowa a duniya, to amma ya rasa me yasa yake jin kamar baya son kusancin su da shi. Mai martaba kuwa suna cikin sahu na farko bayan liman, sai sauran malaman fada. A cikin gida kuwa jin sautin zazzaƙan muryar shi yana rera karatun Alƙur'ani, ya ida Fatiha kana ya ɗaura Ar-Rahman, daga bisani ya rufe da Laƙad ja'akum kafin ya tafi zuwa ruku'i. Hakanan Juwairiya ta tsinci kanta da zubda wasu zafafan hawaye masu ƙuna a rai. Tabbas ta sani kasancewar Sheikh a masarautar nan ne kaɗai yasa suke a ciki. Ta san in ba don daraja da alfarmarsa ba, da tuntuni an tabbatar da sunan mijinta mahaukaci. Hannu ta sa ta share hawayenta cikin sanyi, ta miƙe don gabatar da sallar asuba. A zahiri ta ce, "Allah ne gatanmu, kai ne garkuwanmu. Sheikh, in baka nan gidan kan yi mana duhu, ƙasar tana yi mana zafi." Daga nan ta tada kabbara. Ummi jakadiyarsu kuwa tana bayan gida tana alwala ta jiyo muryar shi. Wani irin murmushi ta yi tare da yin magana a bayyane. "Ɗan halak, ka ƙi ambato, ɗa ɗaya tamkar dubu, maƙiyanka fadawanka sun yi sake, ɗan zaki ya girma. Insha Allahu za ka dawo da farin cikin masarautar nan. Sun yi sake sun bar kari tun ran tubani. Muhammad Jabir bawan Allah." Haka ta fito tana wasu irin kalamai masu wuyar fahimta.
A can sashen Hajiya Mama kuwa, wata kyakkyawar budurwa ce kwance kan gado gefen Mama da take zaune bisa sallaya. Jiyo muryar shi ne ya sa su saurin juyowa suka kalli juna. Cikin tsananin farin ciki da tarin shauƙi budurwar ta duro daga kan gadon gaban Mama ta zauna cikin zaƙuwa ta ce, "La Mama, yaushe ya dawo? Muryar Sheikh Jabir nake ji. Jifa Mama, ko dai dama yana nan ne?" Wani irin kallo Mama ta mata cikin sanyi da murmushi a fuskarta ta ce, "Batul, shi ne ya dawo." Wani irin sassanyen numfashi ta sauke cikin tarin shauƙi ta ce, "Yes Mama, farin ciki na ya dawo, kamar ya san na zo kenan. Alhamdulillahi Mama, Allah yana so na, ki gani ina zuwa na samu baya nan, na ji baƙin ciki kamar in mutu jiya kafin in yi bacci. Sai gashi Allah ya turo min shi cikin dare ɗaya." Murmushi Mama ta yi tana mai jin mamakin yadda Batul ke masifar son Shek har take gaza ɓoyewa. Cikin haɗe fuska ta ce, "To yanzu dai sai ki tashi ki sallah tunda kin ji muryar da kika fi so a duniya. Kin sauko kan gadon, sau nawa ina ta da ke sai ki miƙa ki kuma kwanciyarki." Cikin jin daɗi ta ce, "Wayyo Mama, bacci ne bai ishe ni ba. Allah ko jiya kwana ne ina zulumi, sai ƙarfe 3:44 na asuba na samu bacci." Murmushi Mama ta yi kana ta miƙe ta kabbara ta sallar. Ita kuwa Batul miƙewa ta yi da sauri ta shige bathroom tana cewa, "Bari in yi wanka in yi sallah in shiga kicin, yau ni da kaina zan miki breakfast." Tana faɗa haka ta shige ciki. A masallaci kuwa ana idar da sallah kamar ko da yaushe, da yawa ba su fita ba sai da suna ta lazimi. Yayin da Sheikh Jabir Habibullah Nuruddini Bubiyaro da kuma Sarki Nuruddini Bubiyaro da Habibullah Nuruddini Babiyaro suka jero suka fito a jere, domin su kullum ana idar da sallah asuba suke fitowa su koma cikin masarauta, inda kowa zai wuce side ɗinsa ya yi karatun Alƙur'ani da kuma duk askar ɗin, inda har sai rana ta fito. Kana suke ɗan maida bacci, to kuma su da yin breakfast sai 11. Suna isowa tsakiyar masallacin, Sheikh ji an rungume shi ta baya, ya san mutum ɗaya ne rak zai mishi haka a cikin masallaci. Ya Jafar ɗinsu. Yana juyowa kuwa ya ga shi ɗin ne, rungume shi ya gamgam. Jalal kuwa ido ya zuba musu, shi kuwa Sheikh hannu ya sa shi ma ya rungume ɗan uwan nashi, yayin da ya zuba wa Jalal ƙwayar idanun shi, ya rame sosai. Hancinsa ya ƙara fitowa, sai sajen shi da ya ƙara yin lub da uban gashin da ya tara, ya wani kafirin aski. Ramar da Jalal ya yi da ta daki zuciyarsa sosai, baya son ganin ƙannan nashi cikin halin matsala. A hankali ya janye ƙwayar idanun shi ya maida su kan Jamil da Afan da ke gefen daman shi. Calikancin ƙannan nashi kenan ba, shaƙiyancin su ɗaya. Baki suka haɗa wurin cewa, "Sabahun Nur al-Sheikh." A hankali ya ɗan motsa labbansa yana mai kallon su ya ce, "Sabahul khair ya akhi, ya akhi." Murmushi suka yi suna mai jin son ɗan uwan nasu Abbas da tabbas mai martaba kuwa kai suka ɗan jinjina kana suka yi gaba. Ganin haka ne su ma suka bi su a baya. Shi kuwa Shek hannu ya sa ya shafa kan Imran da yanzu ya iso gaban shi, cikin sanyi ya ce, "Hamma Jabir, barka da safiya." Jin yana shafa kan shi ne ya sa shi lumshe ido. Ina ma a ce yadda hamman shi ke nuna mishi so haka zai shirya da mom ɗin shi. Yana masifar son ɗan uwan shi, baya jin daɗin yadda yake ganin wata irin mu'amala tsakanin mom da yayyin shi. Ganin Sheikh ya ja hannun ya Jafar sun tafi ne ya sa shi bin bayan su. Ƙofar da ke cikin masallacin wacce za ta bulla cikin masarautar tasu suka bi. Suna shiga kowa ya yi sashen sa, sabida sun sani ko sun bi Sheikh yanzu ba lokacin magana ba ne, karatu zai je ya yi. Shi kuwa Sheikh yana riƙe da hannun yaya Jafar ɗinsa suka shiga side ɗinsa, inda ya samu hadimai masu tsaron ƙofar suna tsaye. Suna shiga tamtsatsen falon nashi, kai tsaye ya nufi wannan babban kusurwar da za ta sada shi da big fat ɗin shi. Suna shiga suka bulla cikin wani mashahurin falon wanda yake ta tashin ƙamshi mai masifar sanyi da daɗin shaƙa. A hankali ya zauna bisa kujera three-seater, kana ya ja hannun yaya Jafar ɗin suka zauna tare.
A hankali ya juyo kanshi ya zuwa ga ɗan uwan nashi, ya zuba masa idanu. Karatu yake yi kamar ko da yaushe yana yi cikin tsantsar lugga da tajwid, kana ga kushu'i. Suratul Yasin yake karanta, bisa alamu kenan ya kusa yayi sauka, domin step by step yake bin surorin. In yayi sauka sai ya sako daga sama ba daga sama, baya mancewa kuma baya birkita shi. Wannan rahamar da Allah ya yi mishi, duk da an so a mai da shi majanuni, sai Allah ya yi mishi muwafaka da littafin sa mai tsarki, ya zama sihirin ya yi mishi tasiri ta ko'ina, amma banda gefen addinin shi. Wasu irin hawaye masu ƙunaji suna tsatsafo mishi cikin jijiyoyin kyakkyawan idanun shi, sabida ganin yadda Jafar ɗin shi ke karatu yana kuka. Ya za a yi ya sama mishi farin ciki a rayuwarsa? Ta ina zai san me ke cin zuciyar ɗan uwan nashi? Jin yadda ransa ke kuna da tafasa ne ya sa shi komawa jingina bayan shi da jikin kujera. Kamar yadda Jafar yake madaidaicin mahaddacin haka shi ma 60 kaf tana kan shi. Ido ya lamshe tare da yin bismillah, kana ya fara karatu, inda ya ɗauko daga farkon Suratul Nur ya fara yin ƙasa. Sai da suka yi awa ɗaya cur kana suka fara askar, wanda sai da suka yi minti 23 suna jero addu'o'i cikin harshen da ke nuni da cikakkiyar jimla ta Larabci da lugga. Ko da suka shafa, sai ya ɗan kalli ɗan uwan nashi da ke riƙe da hannun shi gam. Ya lura ya Jafar na tsoron kada ya kuma tafiya ya bar shi ne. Ya san duk sadda ya yi doguwar tafiya ya dawo, haka yake liƙe mishi. Hannun shi yasa ya share mishi hawayen shi, kana ya miƙe tare da jawo hannun shi. Ya sani yanzu lokacin yin baccinsa ne. Sai side ɗinsu ya nufa da shi ta wata 'yar siririyar hanya da ke tsakanin sashinan nasu. A babban falo suka samu Juwairiya. Tana ganin su ta miƙe da sauri, fuska ɗauke da murmushi, kana ido da na tsatsafo da hawaye, ta ce, "Barka da dawowa, Sheikh. Alhamdulillahi, za mu samu natsuwa ya Jafar." Kan shi ya sunkuya sabida bai son ganin hawayenta. Hannun shi ɗaya yasa yana shafa kan Mimi da ta rungume shi da ta kafafuwan shi. Cikin murmushi da natsuwa ya ce, "Mimi na, an yi sallah ko?" Cikin sauri ta gyaɗa kanta alamar e. Shi kuwa kanta ya kuma shafawa tare da cewa, "Kin yi wa ya Jafar ɗina addu'o'in Allah ya bashi lafiya ko?" Kanta ta kuma gyaɗawa tare da cewa, "Eh, na yi mishi." A fakaice ya ɗan kalli Juwairiya da ke rungume da ‘yarsu ƙarama. Cikin sanyi ya ce, "Kukan bashi da wani amfani, mu yi ta mishi addu'a. Insha Allahu dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ina roƙon Ubangiji na mahalicci na a cikin dukkan ayyukana da ya ara mini rai da lafiya, kada ya ɗauki raina ko na ɗaya daga cikinmu har sai ya nuna mana lafiyar yayan Jafar, ya faɗa mana abin da ya maida shi haka a dare ɗaya. Na sani shine ɗaya rak ya san me ya faru a dare mai duhu da muni na rayuwarmu." Cikin sanyi ta sa tafin hannunta ta share hawayenta. Shi kuwa Sheikh wucewa ya yi da ya Jafar ɗan har cikin ɗakin shi. Bisa gado ya zaunar da shi, ya kana ya ce wa Juwairiya da ke biye da su a baya, "Ya sha maganin shi ne?" Miƙo mashi goron ruwan da magungunan ta yi tare da cewa ya ƙi sha. Dan daren jiya kwana ya yi bai yi bacci ba. Jalal na nan abin tausayi, ko nan da can bai isa ya fita ba sai ya bi shi. Kullum sai Jalal ya yi kuka, wasu tafasassun hawaye ne suka cika masa ido. A duniya shi baya son ya ga ko ya ji namiji na kuka, domin shi ya sani duk abin da ka ga ya sa namiji kuka to abin ya tsananta, musamman maza irin Jalal. Ya san ba ƙaramin rauni ne zai sa Jalal zub da hawaye ba. Shi yasa shi kukan mace bai taɓa damun shi ba a zuciyar shi, domin mutane sun ce in ka ga namiji na kuka to kai ma ka fara kukan kafin ka tambaye shi me ya sa shi kukan. Shi yasa shi kukan mace bai shiga ran shi, saboda yana ga mata sun iya kukan munafinci da kukan gulma da na ha'inci da yaudara. Shi yasa in ya ga mace yana kuka, haushinta ma yake ji a ransa. Maganin ya bashi, sannan ya kwantar da shi kafin ya wuce ya koma sashensa. Yana shiga falon ya samu Harun ma zaune shi da jakadiyarsu. Tana ganin shi ta faɗaɗa fara'arta cikin kula Da so mai zurfi ta ce, "Farin ciki farin gani, garkuwa Shek limamin masallacin Modibbo Joɗa, jikan sarki mai hatimin sarauta." Gefen Harun ya zauna tare da runtse idon shi, cikin natsuwar shi ya ce, "Umma, Ummi, ki bari mana, babu wani sarki fa sai Allah. Ummi, na ce ki daina min irin waɗannan zantukan masu sa kan ɗan adam girma." Murmushi mai cike da tarin su, saboda ita dai jin shi take tamkar ɗan da raina a cikinta, ɗan da ta raina a cikin cikinta ta kuma haife shi. Ko da yake hakan baya rasa nasaba da cewar ita ce jakadiya gare shi tun radda aka haife shi. Bacci kawai ke haɗa shi da maman shi, sai dai takan zo inda suke su sa shi a tsakiya su nemi shi wasa da kallo mai cike da su. Ganin ta yi kasake tana kallon shi ne ya sa shi ɗan gyara zama cikin girmamawa ya ce, "Ina kwana, Ummi? Ya su Jalal?" Murmushi ta kuma yi tare da cewa, "Lafiya lau, alhamdulillah. Jalal ya zama mazaunin gida tunda ka tafi, sabida duk inda ya je Jafar zai bi shi. Sai dai kuma abokan shi masu shigar banza har gida suke biyo shi. Wani sa'in kwana kiɗe-kiɗe da rawa suke yi a sashen su suna shan sigari. Wasu lokutan dole Jamil yake gudowa ya bar musu can ya zo wurina yake kwana ko ya shigo nan wurinka." Kan shi ya ɗan maida baya a hankali ya ce, "Ummi, Jamil da mata, Jamil da mata?" Kai ta ɗan kauda kana a hankali ta ce, "Tafiyar ba ta sauya zani ba. Kwanaki 3 da suka wuce wata ta zo daga Kano, wai ita ƙawar shi ce. Kwananta 2 a sashen Juwairiya, da abban ku ya samu labari ya kora ta." Cikin sanyi ya ce, "Ummi, wa ya gaya wa abban?" Kai ta jujjuya ta da cewa, "Allahu a'lamu. Ya dai ji har ya ce zai kori Jamil ya bar mishi gidan shi. To da yake Jafar yana wajen ne, sai ya riƙe hannun Jamil ya yi ta kuka. Haka ne ya sa ya bar shi. Mamanku kuma kuka te ta yi." Wani irin zazzafan numfashi ya fesar kana ya juyo ya kalli Harun a hankali ya kuma kalli jakadiyarsu cikin sanyi ya ce, "Ba sa ji, Ummi, suna sa min tunani a raina. Ga wannan kuma shi ma ƙato da shi, sai ya rungumi waya ya yi ta chatting ko waya da waccan 'yar mitsitse yarinyar Janet ɗin. Da asuba na yi ta tada shi ya fi sau uku baya tashi saboda bai bacci da wuri ba. Gashi ko cikakken jam'i bai samu ba." Ido Harun ya lumshe tare da cewa, "Jiya dai ba chatting ko waya da Janet ba ne ya hana ni baccin da ya sa ni makara. Ummi, ƙarshen dare fa muka iso saboda ya sa ni dole sai mun taho nan." Murmushi Ummi ta yi kana ta ce, "To Haruna, ka kiyaye batun tsaida sallah kan lokacinta, ka ji ko?" Hararan Shek ya yi tare da cewa, "To Ummi." Ita kuwa jakadiyarsu cikin muryar kula ta ce, "Haruna, yaushe ne bikin naku ne? Yaushe ne bikin naku kam?" Kan shi ya ɗan shafa kana ya ce, "Ummi, saura watanni 7 in Allah ya yarda. Ni dai zan yi aure in bar babban tuzuru." Bai kula shi ba sai ma tashi ya yi ya nufi bedroom. Ita kuwa jakadiyarsu cikin ƙasa da murya ta ce, "Yauwa, ya yi daidai, ya yi daidai, ya yi daidai da Jazra, da Jazra ko?" Baki ya ɗan turo tare da cewa, "Ummi, guduwa fa yayi kuma wallahi in ba dagewa kuka yi ba wannan buɗaɗɗen ɗan naku ustazu ba zai yi aure ba. Mutum duk yanda aka yi da shi sai ya kauce." Kai ta ɗan juya ta kalli ƙofar ɗakin da ya shiga cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Ga zahiri ko maganar auren aka yi sai ya bar wurin." Haka suka yi ta hira da yake akwai sabo a tsakaninta da shi. To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.